من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 6 ga watan Sha'ban, shekara ta 1444 hijira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 26 ga watan biyu shekara ta 2023 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na Sahih Bukhari. Muna cikin kitabun tafsir, tafsir Suratul Nur. Muna bayani akan al-li'an. Li'ani shine ma'aurata guda biyu da suka samu tuhuma ta juna, musamman miji yake tuhumar matarsa da alfasha, kuma ma har ya same ta da aikata alfasha ɗin. To menene shari'a ta tanadar? Yaya za a yi? Imam Bukhari ya kawo mana hadisi na Uwaimir da yake zargin ko yake tuhumar matarsa ko ya kama matarsa da wannan mummunan aiki na alfasha. To kuma ƙa'idar shari'a, ita zina ana tabbatar da ita ne da shaidu guda huɗu, shi kuma shi kaɗai ne ya gani. Da haka da ƙarshe ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya tabbatar da hukunci kamar yadda Allah madaukin sarki ya tabbatar da hukuncin. Zai zo ya rantsuwa guda guda huɗu cewa ya ga iyalinsa tana aikata alfasha da wani a gidan shi. Zai rufe rantsuwarsa da tsinuwa ta biyar, cewa tsinuwa Allah ta tabbata a gare shi idan ƙarya mata. To kuma an yi haka ɗin. Da aka kawo mata wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ce ga abin da mijinki yake faɗa. Sai ta ce bata san zancen ba, ita bata yi ba. Aka yi, aka yi, aka yi, ta ƙi. Shine aka ce to sai ya rantsuwa kuma ya tsinuwa a kan shi idan ƙarya ya mata, ya kuma yadda ɗin ya yi. To bayan an yi shi ne sai ce, ya Rasulullah, in habastuha faqad zalamtuha, in fa na riƙe matan nan to haƙiƙa na zalunce ta, ba zan iya ci gaba da riƙe ta ba. Kuma ya faɗi gaskiyarsa, lokacin da mutum ya tarar da iyalinsa da wani abu na ƙazanta sai ji abin ya fita a ran shi. Da haka dan kada ya zalunce ta to sai ya sake ta. Wannan yana nuna cewa duk mutumin da ya riƙe mace kuma yana ganin cewa yana zaluntar ta, to ya sake ta fa shi ya fi masa alheri, don kada ya ci gaba da shiga hakkinta kuma hakkin nata ya hana shi samun rahamar Allah. Duk wanda yake tunanin ba zai iya yi wa matarsa adalci ba, to ya sake ta ta nemi wani mijin da zai aure ta yi mata adalci. Kada mutum ya ajiye 'yar mutane a ƙarƙashinsa yana gana mata azaba. Don haka idan an yi li'ani, kamar yadda malamai suka faɗa, in an gama li'ani to rabuwa ake yi, saboda babu kwanciyar hankali a tsakani. To wannan kenan. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a cikin hadisin aka faɗi wasu sifofi na in matar ta haihu to yaron in ya zo da shi to ga hukunci. Annabi ya ce unzuru fa in ja'at bihi, ku lura idan matan nan ta haifi yaron nan ashama, baki shine ashama.
Ashama ana nufin aswada. Idan kun ga ɗan an haife shi ashama ai aswada, ad'ajal ainaini, kuma aka gan shi da baƙin wato ido ko gira, azimul ilyataini, yana da manya-manyan mazaunai, ma'ana duwawunsa bayan shi manya ne. Da waɗannan sifofi guda uku manzo Allah ya faɗa cewa fala ahsibu uwaimiran illa qad sadaqa alaiha. To gaskiya in yaron nan aka haife shi da wannan sifar, to lalle Uwaimir gaskiya ya faɗa, ya kama matarsa da wannan mutumi. Kenan ana kula da kamar ɗa wajen tabbatar da samuwar alfasha tsakanin mace da wani. Akwai lokacin da ake lura da kama. Wa in ja'at bihi Uhaimir, in kuma ta zo da shi Uhaimir, Uhaimir ana nufin ahmar, tasghir ne na ahmar, kaman walad wulaid, an gane ahmar Uhaimir. In har ta haifi wannan yaron wato jan mutum, ma'ana mai haske, shine fari kenan ake nufi, al-abyad, ka annahu wahra, ya fito da sifar kamar wata dabba. In an ce wahra, wata dabba ce da kullun ta ga abinci ko nama sai ta tumbe, sai ta fada akan shi ta lalata shi. Kamar yanzu bera in ya ga duk abin da ya gani na amfani sai je lalata shi. Ita wannan wato wahra, ita kuma bata nama take da bata abinci. Nau'i ne na tsaka, ai an san tsaka. To ita wahra kamar tsaka take, ita kuma da ta shiga kan nama sai ta bata shi, ko kan abinci sai ta lalata shi. An kamanta shi ɗan kamar wannan wahara ɗin dabba, wato wannan ƙwaron, wannan mai zan ce ne, wannan abun mai kama da tsaka ɗin, saboda ja ne, ba wai halittarsa ce kamar tsaka ɗin ba, a'a, jansa yayi kama da irin wannan dabba ta wahara kamar tsaka ɗin. To sai ce fala ahsibu uwaimiran illa qad kadhaba alaiha. To gaskiya ina zargin kuma ina zaton Uwaimir ƙarya yayi wa wannan mata. Yanzu annabi ya faɗi sifofi guda biyu, ga wancan sifa na farko, ga sifa na biyu. Insha Allah malam ana haifan yaron nan sai aka tarar da shi wato da irin sifan nan ta farko da annabi ya faɗa cewa lallai ba ɗan Uwaimir ba ne, ɗan wani ne. Ga zahiri ya tabbata cewa matan nan ba ta yi gaskiya ba. To kaga wannan yana nuna mace sai a hankali. Yanzu waɗannan fa wanda suka rayu ne a lokacin annabi, kuma alƙalin manzon Allah ne yake alƙalancin sallallahu alaihi wasallama. Ka duba yadda matan nan ta tubure ta ƙi ta faɗi gaskiya. Bari mu karanta hadisin gaba ku ga abin da abin ya faru. Wannan ya kamata mutane su karanta su gane lalle mace tana da wahalan sha'ani, musamman wajen a tabbatar mata da laifi ta ɗauka, suna da wahalan sha'ani. Ashe yanzu mace za ta iya rufe ido ta yi wa kanta rantsuwa da tsinuwa akan abin da ba haka ba ne? To gashi dai wannan ya faru. Daga nan manzon Allah ya ce wannan yaron kurin kurin kiransa da sunan uwarsa, babu uba.
In an ce ba uba, ana nufin ba a haife shi ta hanya sahihiya ta shari'a ba. To daga nan ne malamai suka ce duk ɗan da ba a haife shi ta hanyar aure na sunna ba, ana rikicin ba ɗan uban shi ba ne, to fa bai halatta fan an zo a makaranta a kira shi da sunan baban shi ba, saboda ai uban bai yadda ba nasa ba ne. Amma malamai sun yi magana cewa idan wani ya je ya yi alfasha da mace aka haifi ɗa kuma ya yadda wannan ɗan nashi ne, to za a iya danganta wannan ɗa zuwa gare shi ko da ba ɗan sunna ba ne, saboda ai yanzu an kore dukkan wata shakka, ba ɗan kowa ba ne, wataƙila shi wannan dai shi ne ya yi alfashan da ita, tunda ya tabbatar ɗansa ne ko da ba ɗan shari'a ba ne. To amma in an zo kiransa za a kira shi da sunan wannan mutumin tunda ya yadda nashi ne. Saɓanin macen da take kamar karuwa, ta je can, ta je can, ta je can, ta je can, ta haihu, waye za ka iya cewa ɗanta ne, ɗansa ne? Babu wanda za ka iya danganta mai ka ce ɗan shi ne. Amma wannan watakila shi shi kaɗai ne ya yi alfashar da ita, amma kuma ba da aure na sunna ba, to za a iya danganta masa wannan ɗa zuwa gare shi. Sai magana cin gado, shin zai ci gadon uban ko bai zai ci ba? Wannan akwai saɓanin malamai mai ƙarfi. Wasu suka ce sam ai bai zai iya ci gado ba ai, tunda ba a same shi ta hanyar shari'a ba, ko da an danganta shi zuwa gare shi ba za a ba shi gado ba. Wasu kuma suka ce za a ba shi gado tunda ɗansa ne kuma ya yarda ɗansa ne. To wannan wata magana ce ta mai sarƙaƙiya da yawa da maganganun malamai a kai, ba shi muke tattaunawa ba. Da haka daga nan ake kiran wannan ɗa da sunan uwarsa. Ashe idan an saba ana kiran mutum da sunan ubansa, wata ran da ka ji wani ana kiransa da sunan mahaifiyarsa. Ana iya samun kamar wanda ubansa ya ɓata, wataƙila an san uwar amma ba a san uban ba, ko ta mutu iyayen sun mutu amma ba a san waye uban ba, sai a kira shi da sunan uwarsa. Wannan duk babu laifi. Maimakon a kira mutum da sunan namiji sai a kira shi sunan uba. Mun gama da wannan hadisin, sai babi na gaba. Babu wal khamisatu anna la'anatallahi alaihi in kana min al-kadhibina. Imam al-Bukhari ya ce wannan babu yana magana akan faɗin aya, faɗin Allah ta'ala a ce wannan aya. To rantsuwa ta biyar abin da zai rufe da shi ash-shahadatul khamisa kenan. Shi wanda yake zargin matarsa da zina zai ce bayan ya yi rantsuwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, to na biyar sai ce tsinuwar Allah shine la'anatullahi alaihi ta tabbata a kansa in kana min kadhibina, idan yana cikin makaryata ya mata ƙarya fi ma rama bihi zawjatahu min zina, cikin abin da ya jefi matarsa na zina. Wannan shine li'anur rajul kenan. To shi a nan wani zai iya cewa me hukuncin, to me amfanin wannan rantsuwar? Ba dai ya ce ya ganta ta yi zina ba, shikenan ai. To ai ta ce bata yadda ba. Tunda ta ce bata yadda ba, to ɗayan biyu ne, ko dai ya yadda ya ba da gadon bayansa a zabga masa tsumagiya 80 ta ƙazafi, ko kuma ya yi wannan rantsuwar. Wannan shine haɗarin ka ce wance mazinaciya ce, ko ka ce wani mazinaci ne. Yanzu kun ga ko jayayya ko musu ko wani abu ko hira, sai ka ji ana ce ai wani mazinaci ne, ai mai neman mata ne. Inda akwai shari'ar musulunci, idan ya damƙe ka ya riƙe ka, sai ka kawo shaidun nan guda huɗu sun gan shi iya zina, in ya so a yi masa haddi. In baka kawo ba, to kai kuma za a yi maka haddin ƙazafi tsumagiya 80. In kuka ce ba za a yi maka ba, To sai ka yi rantsuwa guda huɗu, na biyar ka cikata da wannan tsinuwar. Idan matarka ce ta aure misali, yanzu mutum zai iya cewa ya ga yarinya kawai ce kai kar ku auri wancan, ai mazinaciya ce. Wannan jahiliya ne, wannan rashin hankali ne. Ka dai faɗi wata kalma kawai ka ce kai wannan yarinya dai abi hankali lamarinta kawai. Me ya faru? Ce to ba gaskiya dai tana da ƙarancin kamewa. Kawai ka bar zancen a haka. Amma ka buɗe baki ka ce wance mazinaciya, ko ka ce wane, ko ki ce wane mazinaci, to ga hukuncin Allah akai. Ko haddi na tsumagiya 80 a kanka, ko kuma ka zabga wannan rantsuwa. Allah kiyaye. To an yi wannan rantsuwa ne dan suqutul hadd, a jefar masa da haddi akan shi, tunda ya rantse ba sai an yi mai haddi ba. Sannan abu na biyu kuma, wannan rantsuwar ita ce zai tabbatar da rabuwarsa tsakaninsa da wannan mata da yake zarginta. Kuma malamai suka ce wannan rabuwa ce ta fasakh, furqatu fasakh. In an ce furqatu fasakh, rabuwa ne na lalacewar auren, babu aure kwata-kwata tsakaninsu har abada. Duk mutumin da ya wannan tsinanne ne yadda rantsuwa tsakaninsa da matarsa, yana zarginta da zina, aka yi wannan li'ani, to har abada ba aure a tsakaninsu, ba za a sake dawowa ba. Ko da daga baya waye-waye da sauransu, ina fata an sulhunta. Manzo Allah ya faɗa almutala'inani la yajtami'ani abadan, kamar yadda Imam Baihaqi ya ruwaito, masu li'ani har abada ba za su sake haɗuwa ba. Imam Abu Hanifa ya ce ana so sarki ko alƙali ya sa baki ya raba tsakaninsu, firqatu talaq, rabuwa na saki, da kuma kore ɗan, ko da daga baya za a iya danganta masa ɗan a ce ai ya taɓa auren wance a shekara kaza, wannan yaron ai an haifa masa shine a lokaci kaza, to ba za a danganta mai wannan ɗan ba, ai bai yadda ɗansa ba ne. Yanzu duk wannan bayanin fa ƴan uwana, duk wannan bayanin da muke ta yi tun jiya har zuwa yau, wai dan a nuna mana fa haɗarin wato matar aure ta zama mazinaciya. Amma wallahi malam, yau abin da zai bakanta maka rai, a unguwa, a cikin unguwa sai ka ji ana cewa ai wane yana neman matar wane, ai wane bai sani ba, ai wanci ai tana zuwa gidan wane, ai wane ya kama wane a gidansa tare da matarsa. Ai malam, duk wanda ya kuskure ya auri mace mara tsarki, mara tarbiya, wato ya kashe gidansa. Ita sharrin mace mara amana, sharrin mace da ba za ta riƙe hakki na aure ba, wato akwai haɗari, za ta iya zuwa ta tara maka 'ya'yan banza a gidanka ba 'ya'yanka ba. Yasa kowa ya riƙe tarbiyyar 'ya'yansa da iyalin shi. Abun mamaki, wani kes aka kawo, wani mutum aka yi masa magana, aka ce wane fa yana neman matarka, suna fita da ita, yana waya da ita, yana kwana yana waya da ita, yana kaza da ita. Kuma wanda ya ga ana yin haka ɗin, wata mace ce, ita kuma mijinta ne yake irin wannan abin, ta kama shi yana soyayya da matar aure. Wannan fa is rampant, is common, abu ne da yake faruwa kai tsaye. Me wato mai aure ya rinka neman matan wani a wannan al'ummar da ba ta da kishi, da ba ta da jin kai. Aka bincika aka tabbatar matar aure ce, kuma ita ta san tana da aure kuma tana alaƙa da wani. Abun ba daɗi labarin. Aka samu aka yi masa magana, Ka san mutumin nan me ya ce? Sai ce sharri ake wa matarsa. Ga lambar waya, ga chatting, ga ranar ya ce ki zo in ɗauke ki a mota mu fita, kuma sun fita. Gashi lokacin baka nan, gashi an yi kaza, duk evidences da hujjoji da za a tabbatar. Saboda tsabar bai da kishi. Sai ce shi a'a. Ta ce ita kuma mijinta ne yake neman matarka, ita tana neman ka shiga tsakanin wai matar ce fa take cewa ka ja kunnen matarka ta daina neman mun mijina, ka ja kunnen matarka mijina ya daina zuwa yana alaƙa da ita. Ba kishi, ba kishi, ba kishi. Wannan abun maganar mijin aure ya nemi matar aure yana faruwa da yawa. Matar aure ta rinka alaƙa da wasu a waje yana faruwa da yawa. Ɗaya daga cikin consequences na mutum ya je ya rufe ido ya je ya auro mace saboda wani abu ba addini. Duk wanda yake auren mace ba addini, 'yar duniya, to zai ga duniyanci a gidansa. Mutum ya wanka ya zo wanke mota kurin ya ɗauki mata aure ya tafi da ita. Wani za ga aiki yake tafiya baya dawowa sai bayan wata ɗaya wata biyu, wani sai duk sati biyu, wani wata ƙasa yake tafiya kasuwanci yake zuwa ya je wata ɗaya wata biyu, wani kaza, wani kuma ma a wani gari yake baya zuwa, in ya je can ya yi wata ɗaya sai dawo ya wata ɗaya. Malam an bar mata suna taɓarna. Ku ƙulla alaƙar iyalanku da addini, su ji tsoron Allah, su riƙe amana. Haka su ma mazan ba su da kirki da yawansu. Mutum ya zo yana da matarsa amma yana neman matan banza. Wannan kam daman sun fi yawa. Mai aure ne da iyalinsa amma yana da matan banza ba ɗaya ba ba biyu ba. Wannan baƙin cikin shine mata suke fama da shi a gidajensu kamar sa mutu. Akwai matar da ta ce wallahi yau sanannen abu ne duk lokacin da zai tafiya da kwandam a cikin briefcase ɗinsa. In ya dawo da kwandam kwaroron roba da shi yake tafiya da shi yake dawowa. Ta sani, shi ma ya sani, amma ya za ta yi, ya tara mata 'ya'ya ta fita ta bar gidan ta je ina. Akwai matar da ta ƙaurace wa mijinta sama da shekaru saboda ƙazamin mutum ne mai neman mata ne. An yi wa iyaye magana, to sai dai ki haƙuri momi, al'amarin rayuwa ne sai haƙuri. Haka kawai iyaye za su yi, ku raba tsakaninsu. In dai mijinta mai neman mata ne ku raba su, ko 'ya'ya 100 suke da shi, an san yadda za a yi da yara. Kun cuce ta. Yanzu wannan shari'a ta ce duk wannan zargi fa, in ka ce kana zarginta ko kuma ka ce ka ganta, sai ka yi wannan abun don a kiyaye mutuncin aure. Amma yau aure ya tozarta, yau aure ya walakanta. Wani ma zuwa zai je ya samu kazama ma wanda ta gama yawanta, ta gama, ta shahara da neman maza da waye da sauransu, ta yi suna akan wannan, haka zai je aure ta kawai ya ɗiba ya kai gidansa. Sai bayan sun gama tara 'ya'ya kuma 'ya'yanta shekaru sun yi, a zo ana ba da labarin wasu kuma kunya ta kama su. Allah ya sauwaƙe. To bari mu ji abin da ya faru. قال حدثنا سليمان بن داود أبو الربيع قال حدثنا أفلح عن الزهري عن سهل بن سعد أن رجلا أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أرأيت رجلا رأى مع امرأته رجلا أيقتله فتقتلونه أم كيف يفعل؟ فأنزل الله فيهما ما ذكر في القرآن من التلاعن. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم قد قضي فيك وفي امرأتك. قال فتلاعنا وأنا شاهد عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ففارقها. فكانت سنة أن يفرق بين المتلاعنين. وكانت حاملا فأنكر حملها، وكان ابنها يدعى إليها. ثم جرت السنة في الميراث أن يرثها وترث منه ما فرض الله لها. Imam Bukhari ya kawo hadisin Sulaiman ibn Dawud al-Ataki, Abu Rabi al-Zahrani al-Muqri, ya ce daga Fulayh ibn Sulaiman al-Khuzai. Fulayh laƙabinsa da sunansa Abdul Malik, daga Zuhuri Muhammad bin Muslim, daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, anna rajulan, wani mutum, na gaya muku sunansa jiya, shine Uwaimir al-Ajlani. Uwaimir al-Ajlani ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, ara'aita rajulan, yanzu kaga mutum, ka bani labari akan hukuncin mutumin da ra'a ma amra'atihi rajulan, ya je ya ga matarsa tare da wani. Anan yayi amfani da kinaya. Na yi muku bayani akan amfani da kinaya wajen yin tambaya, kada mutum matsala ta same shi kai tsaye zo ya ce shi ne a cikin duniya gaba ɗaya, a'a, ya ce wani ne. A yaktulahu, to yanzu mutum in ya gama matarsa tana alfasha zai kashe wannan mutumin saboda kishi? Dan ɗan adam duk mutumin kirki ai yana da kishi. Ya kashe shi ko yaya? Larabawa suna da kishi. Wata rana an tafi yaƙi ne, an dawo a Madina, wani mutum kurin yana dawowa ya yi sabon aure, kawai sai ya ga matarsa a ƙofar gida. Ya ce, me ya fito da ke? Kishi, ya ganta a waje, me ya fito da ke? Ta ce maciji ne, shiga ka gani. Kishi ya ɗauke shi da zafin rai, yaya macijin nan zai koro masa matarsa ta fito waje? Ya ɗauki makami ya buge wannan macijin ya kashe shi. Yana kashe shi, shi ma sai aka buge shi aka kashe shi. A'a. Sai sa labari ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ai kaji kaji abin da ya faru. Sai Annabi ya ce, a'a, daga yau duk wanda ya zo gidanku ya zo gidan shi ya ga maciji, kar ya gaggawan kashe shi, ya nemi izininsa ya masa wa'azi sau uku. Bawan Allah, ka fita daga gidan nan, ba wurin zaman ka ba ne. Bawan Allah, na haɗa ka da Allah, ka bar gidan nan. Ya ce yawa yawan su a nan Madina ba fa macizai ba ne, aljanu ne. Aljani yana iya rikidewa ya zama maciji a gidanka, ba wai macijin ba ne, aljani ne. Sau da yawa za ka ga gida, ka ga to me alaƙa, ba shirgi, ba rami, tayil ne da komai, ka zo ka tarar da zabgegen maciji a ƙarƙashin gado, ba alaƙa. To sai a bashi wuri a bubbuɗe a yi magana. In an yi ɗaya, biyu, uku, an yi sau uku bai yi ba, to wannan normal maciji ne, za a iya kashe shi. Amma in shaiɗanin ne ko aljanin ne, to za ga ya kama hanya zai fita, to sai ku bashi wuri ya fita. Ashe shi wannan da ya zo ya kashe wannan macijin ba maciji ya kashe ba, aljani ne ya kashe shi ma ɗan uwansa aljani sai ya tashi ya buge shi ya kashe shi. Amma me ya jawo ya wannan kishi? Amma kai yanzu taka matar baka da kishi, haka take fita ko lullubin kirki babu. Kana zaune kana kallon matarka ta caɓa kwalliya, matarka ta sunna ta caɓa kwalliya, ta yi ado, ta fidda dukkan fitina, ta fita, ka ce hajiya sai kin dawo, saboda baka da kishi. Ka je ka ga yadda mata suke shiga kasuwa suna saka suturar da suka ga dama. Mace za ta je akan abin da za ta saya bai fi na 300 ba, za ta yi wankan da ya kai na 1500, ta kashe turare, ta kashe mai, ta saka hoda, ta fita. Ka je ka gansu a kasuwanni yadda suke yawo, su yi ta yawo, ba komai za su saya ba, fitina ce kurum. Ka ga 'yan mata, ka ga matan aure musamman a kasuwanni, su yi ta yawo, su yi ta yawo, suna latsa kaya, fitina kurum. Ka je manya-manyan sto, shaguna shaguna da kake gani da ake sayan kaya, ka je ka ga mata, ka ga irin shigar su, ka ce wannan yanzu matan musulmi ne, yanzu waɗannan 'ya'yan musulmi ne. Ka ga yarinya ta yi shiga kamar arniya, kuma ƙarshen zagayenta abin da za ta saya ice cream na 150 shi ne ƙarshen abin da za ta saya. Ta yi tsiraici, Kuma ba mamaki ubanta ya ba da direba da mota ya zo yana jiranta a ɗauke ta. Suna nan barkace. Waɗannan fa su ne ake zuwa a aura su tare 'ya'ya, za a samu tarbiyya. Duk mutumin da bai da kishin iyalinsa ya zama dayus. Mutum ya zama kamar alade, bai da kishin iyalinsa, bai da kishin 'ya'yansa. Tsiraici, tsiraici, tsiraici. In za a je makaranta a bayyana tsiraici, in za a je kasuwa a bayyana tsiraici, in za a je gidan yini a bayyana tsiraici, in za a je kaza a bayyana tsiraici, in za a je gidan biki a bayyana tsiraici. Yanzu musulmi ba za ku rufe matanku ba? Yanzu musulmi ba za ku sa wa matanku hijabi ku lulluɓe su ba? Yanzu musulmi ba za ku tsare darajar iyalanku ba? Ku ta saba wa Allah ƙarara. Haba, ya kamata mu ji tsoron Allah. Umarni ne na Allah mace ta rufe jikinta, doka ce ta Allah. Duk wanda ya auri mace mai tarbiyya zai samu gida mai tarbiyya, 'ya'yan arziki na ƙwarai ko da bayan ya mutu. Duk wanda ya je ya auro mace 'yar duniya mara tsoron Allah, mufsida, mai fasadi, to kuma sai ta yi masa tasiri akan tarbiyyar 'ya'yansa da iyalansa, ko yana raye ko bayan ya mutu. Ka auna da yawa ko kaɗan. Ya Rasulullahi, ya za a yi? Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da shi, shi Uwaimir ya ce a yaktuluhu am kaifa yaf'al, ya zai? Kawai sai Allah ya saukar da ayan nan da muka karanta a baya akan shi Uwaimir da matarsa. Yanzu kenan kun gane sababin saukar wannan aya da Imam Bukhari ya mana babi, wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah. Ya sauka ne akan Uwaimir da shi da matarsa Khawla. Shine kawai karatun abin da ake so a ce da kai. Ga kissar abin da ya faru. Wani sahabi ne gashi abin da ya faru a kansa da matarsa, Allah ya saukar da wannan aya. Shikenan fatala ana ay min al-li'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai an riga an gama hukunci fa tsakaninka da kai da iyalinka, ga ayan li'ani ta sauka. Sale yake cewa fatala ana, sai suka yi wannan rantsuwa, shi yayi matar ta yi, ya ce wa ana shahidun, ni ina nan, in ji Sahal, ya ce a gabana aka yi inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa faraqaha, kawai take shi mijin sai ya rabu da mata, ana gama rantsa-rantsi sai ya rabu da ita. Fa faraqaha firqa mu'abbada, rabuwa na har abada. Na gaya muku idan an yi li'ani, in dai an yi wannan rantsa-rantsa na tuhuma mata ta yi alfasha, in an rabu ba a dawowa, firka ce mu'abbada har abada. Fakanat sunnatan an yufarriq bainal mutala'inaini, sai zama sunna ce, sanannen abu ne in masu li'ani guda biyu da miji da mata sun yi sai a raba tsakaninsu. Wa kanat hamilan, mai riwaya yake cewa a lokacin matar tana da ciki. Fa an kara hamlaha, Uwaimir ya ce wannan cikin ya Rasulullahi ba nawa ba ne. Ashe miji yana da dama ya ce ciki kaza ba nashi ba ne lokacin da yake zargi. To amma fa in ya ce cikin ba nasa ba ne, to kuma sai ya zo da me? Sai ya zo da shaidu. In bai zo da shaidu ba, ya tsuguna a zabga masa tsumagu 80 na ƙazafi. In ba a yi haka ba, to ya zo ya rantsuwa. Kenan mutum kawai ba zai zo ya ga matarsa ko ya ga ɗansa ya ce wannan ɗan ba nawa ba ne ba. Babbar magana ce wannan. Ya za ka auro mace ka kawo ta gida ta haifi ɗa ka ce ba naka ba ne? In ma ka yi sakaci ta yi yawo ta yi wannan, to ka san yadda za ka tabbatar. Kuma asali a shari'a shine in mace ta haifi ɗa, asali in dai tana ƙarƙashin gidan aure ta haifi ɗa, to ɗan na uban ne, shine asali. Ba a kore wannan ɗa daga uban shi sai an zo da ƙarfafan hujjoji da dalilai. Daka in baka da hujja da dalili sai kai shahada ka rungumar na yaro. Wai wani wai ya haifi yaro yana buɗe baki sai ya fara nuna uban yana uwaka, ya ce kai wannan nawa ne kuwa? Wai ɗansa ya fara daga buɗe bakin ɗan zagin uban ya fara yi. Ya sa masa shakka. Aka ce to ka bi dai a hankali.
Wa kana ibnuha yud'a ilaiha, sai ɗan ya zama ana kiransa da sunan uwarsa, ma'ana an danganta ɗan zuwa ga mahaifiyarsa tunda uban ya rantsuwa ya ce ba nasa ba ne ba. Ina fata ana fahimta. To yanzu misali idan mijin daga baya ya zo ya ce to gaskiya jama'a na yi rantsuwa ƙarya fa nake wallahi, ya za a yi? Sai ya zo akzaba nafsahu, sai ya ƙaryata kansa, ya ce duk wannan rantsa-rantsan da na muku gaskiya ƙarya nake. To za a dawo masa da ɗan a danganta shi zuwa gare shi, kuma ɗan zai ci gadon shi, sannan kuma sai an yi masa haddin ƙazafi. Ka yadda ƙarya kake yi? Eh, na yadda. Alƙali ya ce to ku zo ku shimfiɗe mana shi. Tsumagiya 80, ba fa lokal tsumagiya ba, dole na ce lafiyayya, ko a samu wani itace mai ƙarfi sosai tukunna da za a zabge mai gadon baya. Nan gaba ya sake yi wata ƙarya. Sun majarati sunna fil mirasi an yarithaha. Ina fata ana fahimta. Sannan na farko dai mun ce idan in ya tabbatar cewa nasa za a dawo masa. Sannan kuma sunna ta gudana fil mirasi akan gado an yarithaha waladaha, wannan ɗa zai ci gadon ubansan. To waye uban? Ai uban bai yadda ɗansa ba ne, don haka uwar zai gada. Shi yasa ya ce an yarithaha, sunna ta gudana cewa shi zai gaji uwarsa, amma uban fa a'a. Wa tarisa minhu, kuma ita uwar tunda ita kam ɗana ta ne, in ɗan yayi arziki ya mutu za ta gaje shi. Ma faradallahu laha, abin da Allah ya wajabta mata ya farlanta. To a ƙarshe ga abin da ya faru da shi za mu rufe insha Allah wannan kisa. Hadisin ƙarshe kenan na ita matar abin da ya faru. Allah ya ce wa yadra'u anha al'azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu laminal kadhibina. Yanzu miji yayi rantsuwa, to yanzu za a dawo kan mata. Ke tunda kin ce abin da aka gaya miki ba haka ba ne, to ki zo ki rantsuwa guda huɗu, ke ma ki la'anta ta biyar. Shine wa yadra'u anha al'azab. Ita wanda aka yi wa ƙazafi kenan, sai ya tura mata haddi. Al'azab ana nufin haddi a nan. Ita ma za ta rantsuwa guda huɗu, sannan kuma ta faɗa cewa lalle shi makareci ne akan abin da ya jefe ta. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي عن هشام بن حسان قال حدثنا عكرمة عن ابن عباس أن هلال ابن أمية قذف امرأته عند النبي صلى الله عليه وسلم بشريك بن السحماء. To ga wannan kissar kuma, wannan Hilalu ibn Umayya, wancan kuma Uwaimir. An gane? Tayyib. Za mu tattauna ya aka yi sunan ya bambanta da can. Malamai wasu suka ce kissa ce ta zama guda biyu. Bisharik ibn Sama faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam albayyinatu aw haddun fi dhahrik. Faqala ya Rasulullah idza ra'a ahaduna ala imra'atihi rajulan yantaliqu yaltamisu albayyina. Wannan Hilal ibn Umayya ya zargi matarsa, ya mata kazafi cewa ya ganta da wani mutum ga sunansa Sharik ibn Sahma. Shi kan wannan an faɗi ma sunan mutumin. Manzo Allah ya ce kai ko ka kawo hujja au haddun fi zaharika, ko haddi na kazafi a gadon bayanka tsumagiya 80 ya kai Hilal ibn Umayya. Zuwa ya kai tsaye ce ya Rasulullahi na kama matata da wani mutum mai suna Sharik ibn Sahma, gashi nan. Annabi bai yi magana wa matar bai ce kai Hilal, ko da ka kama ta ka kawo mana hujjar da Allah ya faɗa na kama zina mutum huɗu da shaida huɗu a jere, ko kuma za mu maka haddi a gadon bayanka. Yanzu da Allah wannan ba 'yancin mata ba ne ba, wannan ba women rights ba ne ba. Amma me yasa Yahudawa suke yakar musulunci, suna cewa musulunci baya kula da hakkin mata? Jahilai ne ko ba ku karanta addini ba. Akwai wani 'yanci, akwai wani kulawa da mutuncin mace sama da wannan? Mijinta ya ganta da wani, amma annabi ya kauce ya ce bai yadda ba sai an kawo shaidu guda huɗu, saboda gudun kada mijin ya mata kazafi ko ya mata sharri ko wani abu. Sannan sai ku zo ku ce wai akwai wani wai tsari da yake kula da mace sama da musulunci. Makaretan banza, makaretan wofi.
Duk wanda ya zagi musulunci ko ya soki musulunci akan wai baya kula da hakkin mace, ba Yahude ne ko yana da aƙidar Yahudanci, ko da musulmi ne mai riga ta musulunci, ko kuma jahili ne bai karatu ba. Yace je ka kawo hujja ko sai mun maka haddi. Wannan Hilal ya ce ya Rasulullah, yanzu mutum ya zo ya tarar da wani a tattare da matansa kuma ya tashi ya fita ya bar gidan wai ya je neman shaida. To kaga shi ma ya dan faɗi dan hujjarsa fa. Yace mutum yanzu ya zo gida ya Rasulullah ya tarar da mutum a gidansa da iyalinsa kuma ya tashi ya fita yana nemo shaidu huɗu. Ya tambayi annabi yaltamisu albayyina wa ja'ala annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, manzo Allah yana cewa kaga Uwaymir, albayyina wa illa haddun fi zahri, ka je fa ka kawo mana hujja, in ba haka ba fa sai na yi maka tsumagiya 80. Ba ruwana da wai kai ka je ka ganta. Fa qala Hilal, Hilal sai ya ce wallazi ba'athaka bil haqqi inni lasadiqun, na rantse maka da ubangijin da ya aiko ka da gaskiya ya manzan Allah, wallahi da gaske nake yi, na faganta ga fa Sharik ibn Sama shi na gan shi da iyali na fa, Allah da gaske nake. Kawai annabi ya ce da shi kaga albayyina wa illa haddun fi zahrik, ka je ka kawo hujja, in ba ka ba wallahi sai na yi maka tsumagiya 80 a gadon bayanka. Annabi ba wasa, kuma fa sai an zane shi. A ƙwarai kuwa kashi zai sha sosai in bai kawo ba. Shikenan wannan bawan Allah ya ce to fala yanzilanna Allahu ma yubarri'u zahari min alhad, ya ce insha Allah ya Rasulullah sai Allah ya saukan maka da ayar da za ta kuɓutar da gadon bayana da tsumagiya 80 ɗin nan in Allah ya so yadda. Ba ƙarya na mata ba. Malam kaji waliyai, kaji wali ya ce ni ko ina shaida ma yar manzon Allah kafin a mun bulala nan sai Allah ya saukar da ayar da za ta kuɓutar da ni daga tsumagun nan guda 80. A'a wallahi malam ana gama zance fa nazala Jibril, sai ga mala'ika Jibril ya taho. Allah fa nazala Jibril, kawai sai mala'ika Jibril ya sauko ya kawo annabi ya ce ga aya wallazina yarmuna azwajahum har zuwa ƙarshe walam yakul lahum shuhada illa anfusuhum fa shahadatu adim arba'u shahadatin billah. Wannan aya da muka karanta to kaji wani dalilin saukan aya da. A'a fansarafa annabi sallallahu alaihi wasallam fa arsala ilaiha, manzo Allah sai ya tashi ya ce aje a kira mun matar Hilal ibn Umayya, a kira mun ita. Malam kaji gwamnati ko? Kaji inda ake gaskiya da gaskiya, ba wani kwana, ba wani lauya, ba wani maganar turanci, ba wani cika takarda. Annabi ya ce ku kira ta. Faja'a Hilalun fa shahida, aka kira ta. Sai annabi ya ce Hilal zo, ya zo. Sai ce to annabi ya ce to zo kai mana rantsuwa guda huɗu ka cike ta biyar da la'anta a kanka in ƙarya kai. Wannabi ya ƙulu, kawai malam ba Hilal sai miƙe kama rantsuwa ba, yana rantsuwa. Annabi na cewa in fa in fa wa inna Allaha ya'lamu anna ahadakuma kadhibun, karfa ai rantsuwa akan ƙarya fa, Allah ya san ɗaya daga cikin ku maƙaryaci ne. Haka yanzu za ku yi rantsuwan nan, matar ta kimtsa ita ma za ta yi rantsuwa, shi ma yi kimtsa sai ya yi rantsuwa. Annabi yana in fa Allah ya san fa ɗaya daga cikin ku maƙaryaci ne. Fa hal minkum ta'ibun, ko akwai mai tuba kafin a gama rantsuwan nan? Wallahi malam kawai yana gama rantsuwan nan guda biyar kawai ba sai matan nan sai ta miƙe ba, za ta buga rantsuwa ya ce in fa ba mai tuba. Ai matan nan ta ce sai ta rantse ita ma. Falamma kanat inda al-khamisa, ta zabga rantsuwa guda huɗu sai da ta zo na biyar din, waqafuha, sai sahabbai suka tsaye da ita suka ce ke malama dan tsaya tsaya da Allah, karki cika ce da tsinuwan nan, in kin san baki da gaskiya kurin ki tuba kawai ki tsaya. Suka ce inna mujiba, rantsuwa fa mai wajabtar da halaka ne da azaba.
In kin kasance mai ƙarya, innaha mujiba, wannan tsinuwa da rantsuwa fa za ta wajabta miki azabar Allah fa. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce ina gurin fatalakka'at wa nakasat, sai ta dan ja baya, shine fatalakka'at wa nakasat, talakka'at tabatta'at, sai ta dan jinkirta, ta dan yi saibi, wa nakasat, sai ta dan kame haka, kamar ta ji wa'azin da sahabbai suka gaya mata cewa kai bari dai ta tsaya, alama ya nuna kamar dai ba ta da gaskiya. Hatta zananna annaha tarji'u, sahabbai suka ce wallahi sai da muka zaci cewa matan nan za ta juya ta canja ra'ayi, ta ce kawai ai mata afuwa, ta yi kuskure, an kama ta tana zina da wani. Kawai sun makalar sai ta ce kai la afdihu qaumi sa'ir al-yawm, tace wallahi yau bazan kunyata mutane na aje a yada a duniya cewa na yi zina ba, wallahi gwanda na rantsa. Ma'ana da ta ce ta yi zina ta kunyata kabilarta da al'ummarta, ta yadda Allah ya mata azaba. Subhanallahi. Ka ji mace ko? Ka ji halin mace ko? Kamar ba ku gane karatun ba. Yanzu wani a gaban annabi ne fa. Sahabbai suka ce kar fa ki yadda fa. Amma da ta gadarwa kanta abun kunya da danginta da al'ummata da ƙabilarta, a ce wai yau 'yar ƙabila kaza mata aure ta yi zina da wani, ta ce ta yadda ta yi rantsuwan nan kawai komai ma zai faru ya faru. Ashe mace tana iya ɗaukan shahada akan ƙarya ta yi abu. Wannan in kana sulhu za ka gani. Wallahi tallahi shi ya rubuta min takarda, shi ya sake ni, kuma ƙarya take ita ta rubuta takardar. Wallahi ban taɓa yi ba, ni ban san wannan magana ba, kuma wallahi malam tana yi. Yasa duk wanda bai yi karatu ba ya ce zai alƙalanci tsakanin miji da mata, mace za ta kiɗimar da kai. Kuma wai kukan mace fa kai ɗauki hankalinka, wai mace wai an zo ana abu tana kuka, kar ka damu da kukanta, ba su da kirki. Wata kuka yanda ka san tauna chocolate abu ne mai sauƙi a wajenta. Kar ka yadda kukan mace karya maka zuciya, ta ce hajiya ki yi bayanin gaskiya kawai. Wani kuka kina abin nan, in dai kukan wata ne wallahi za ta naɗe ka a takarda, ta ce ai zuwa ne na fashe masa da kuka na gaba da shi. Kawai kar ka yadda da kukanta, kawai nema gaskiya. Ko sai ta gama kuka ka ce kin gama, to yi bayani. In ta gama kukanta ka ce yi bayani, amma tana fashewa da kuka, a Alhaji gaskiya ka zalunce ta, ai yanzu ma gashi kuka take ta, ina kai baka zama alƙalin ƙwarai ba. To kaji wannan ta ce ta yadda wallahi da abun kunya ya same ta da danginta da mutanenta, wallahi gwanda ta yi rantsuwa kan ƙaryar. Inna lillahi famadat, kurum ta ci gaba da rantsuwa. Faqala annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi yana kallo ya ce ku ƙyale ta, ba kin yi rantsuwa ba? Ya ce to absiruha fa in ja'at bihi akhalal ainaini, ku kula mun da ɗan, ku sa ido, ku kula da haihuwarta. In ta zo da wannan ɗa akhalal ainaini, ya zo yana da baƙin ido, idansa baƙi ne kamar an saka kwalli, ku kula. Sabighul ilyataini, mai manyan duwawu da aka haifi yaron kamar irin wancan. Khadlajis saqaini, mai manyan ƙwauri shine khadlaj. Khadlaj kamar azim, manya-manyan ƙwauri. To wannan ɗa fa huwa li Sharik ibn Sahma, to wannan ɗa fa na wannan mutumin ne Sharik ibn Sahma. Mijinta gaskiya yayi kenan, kamar mijin afwan, wato kamar kwarton kenan, ko kamar wanda ya neme ta din, shi annabi ya ɗauko ya ce in kun ga ɗan ya zo da kamar wannan mutumin, ai wannan afwan kai, kamar uban kai nake so in ce, ba wanda ya neme ta ba, wanda ya neme ta kai, tunda shi wancan Hilal ne, sorry, shine mijin. Wanda ya neme ta din kwartan kenan, annabi ya kwafa kamanta, in kun ga ya zo da shi to na wannan mutumin ne. Malam tana haihuwa ana dubawa sai aka ga ɗan nan exactly Kamar sa ɗaya da wanda izo ya yi mata alfashan nan. Ashe mijinta gaskiya ya faɗa, Hilal gaskiya ya yi. Yanzu ke kika zo kika rantse akan ƙarya. Wannan ƴan uwana abin da yake nuna, ashe wasu suna ta'addanci su keta gidan ƴan uwansu je su yi ta'adi. Ashe matar aure ana iya zuwa a yi barna da ita, ka kula da gidanka. Wannan fa a zamanin annabi, a lokacin annabi, a cikin sahabbai, wani ya je gidan wani ya yi wa wani ta'addanci. Ballantana yanzu gidanka da yake cike da matarka tana da wayar miliyan 1, wayar 700,000, wayar kaza, suna danna wayoyi. Matar aure fa kaga ta ɗauki hoton kanta tana yaɗawa, wai tana da miji. A'udhu billah. Ta yi kwalliya, ta yi ado, matar aure fa, matar sunna. Ka ga mace wai a DP ɗinta tana sa hotonta, ina mijinta? Ba kishi. Wannan shirbici da wannan shaidanci da wannan wasa da aure da ake da rashin kulawa, wallahi sai kun gyara. Yanzu wannan matar ta isa ta zo ta yi wa ‘yarta fada ta ce wai tana kwalliya, tana ado, tana nuna hotonta? Da hankalinka ka je ka sai waya babba ka ba matarka ta rinka ɗaukan hoto. Yanzu in ka shiga TikTok ɗin nan, in ka ga matan aure, abin da ya baka mamaki. Matar aure ta caba kwalliya, ta yi ado, tana rawa, tana ɗaukan hoton kanta a TikTok ɗin nan, kuma matar aure. Kuma mijinta ya zo masallaci sahun gaba yana zaune yana jan carbi. Wani carbi za ka ja? Ka je ka ja carbi akan matarka. Waɗannan ƙofofi ne da suke sa yaɗuwar alfasha da zina a cikin gidajen musulmi. Wallahi ma'ana ana duba yaron nan sai aka tarar da shi iri ɗaya da wannan mutumin dai da aka zarge ta da shi. Faqal nabi sallallahu alaihi wasallam, laula ma madha min kitabillahi, da ba dan abin da ya gabata na ayar Allah da ta zo ba, ayatul li'ani kenan, lakana li wa laha sha'anun. Annabi ya ce wallahi da ni da ita wallahi akwai sha'ani. Ran annabi ya ɓaci, ya ce ka da ba dan Allah ya saukar da aya ta yin rantsuwa da li'anin nan ba, tsakanina da wannan mata li wa laha sha'anun, da ni da ita akwai sha'ani, ta zo gabana ta rantse akan ƙarya. To amma ya zai da ita? Da sai ya yi mata haddi wallahi. To shikenan annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kashe wannan hukunci. Shi mijin ya rabu da matar, ita ta kama gabanta, shi ma kama gaban shi. Wannan shine abin da ake cewa li'an, tsinuwa da la'anta da ake tsakanin ma'aurata guda biyu in wani ya zarge wani. Abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe ina neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Kamar kashe macijin nan, a lokaci ɗaya za a yi mai, za a ce da shi ya fita ko kuma za a ba shi lokaci?
Wai kamar wanda ya tarar da maciji a gidan shi, wannan neman izini din, eh, za a ɗan yi, a ɗan ba da rata, a yi ɗaya, a ɗan jinkirta, sai a ɗan ƙarawa a jinkirta, a ɗan da ƙarawa a jinkirta. Kar a kashe in an ga maciji a gida, kada kai tsaye a kashe shi, dan zai iya yiwa ba macijin ne na ƙwarai ba, shaidani ne. Allah ya mana afuwa. Wa bi hadzal qadri kifaya, wassalamu alaikum.